Menene symptoms ɗin hormonal imbalance? Wasu irin alamomi ne mata da suke da hormonal imbalance suke nunawa? Alamomin hormonal imbalance sun ta'allaka da irin hormone, wani irin sinadari ne ya samu matsala. Amma kaman a ce general, gaba ɗaya alamomin da za ka iya gani a jikin mace mai hormonal imbalance ya fara daga akwai rikicewar al'ada, akwai yawan infection, akwai bushewar gaba, rashin sha'awa, akwai fitowan gashi a gemu, fitowan gashi a ƙasan ciki, wato saman mara kenan, ƙasan cikin mace. Sannan akwai wani lokaci za ku ga ƙuraje a fuska ko ƙuraje a ƙirji ko ƙuraje a baya. Sannan wata za ku ga tana yawan kasala. Yawan kasala fa ba ni ina so in yi magana kan yawan kasala nan, za mu yi magana wani lokaci. Yawan kasala fa ba lafiya ba ne fa. Yawan kasala, yawan kwaɗayi, yawan cin abu mai zaƙi, yawan damuwa, yawan tashin hankali, yawan fargaba, shine ake ce musu depression da anxiety, da yawan faɗa, ka ga mace kawai ta fara faɗa haka kawai. Wata ba wai tana yi don son ranta ba ne, ba ta da yanda za a yi, abin inbuilt ne, impulse ne kawai, abin yana zuwa mata. Yawan faɗa, yawan rashin son mutane, wa'innan abubuwan duk su ne alamomi na hormonal imbalance. Wacce idan mace ba ta da aure tana da irin wa'innan alamomi, ya kamata a ce a kai ta asibiti a yi managing ɗinta. Amma abin wani sarƙaƙiya ga wannan hormonal imbalance ɗin fa, in fa aka je asibiti aka yi scanning, ba za a ga komai ba. Sai a ce ai babu komai, ba abin da ke damunta. So dama shi hormonal imbalance ai yanda ake gano shi ba scanning ba ne. So idan kina fama da wa'innan alamomin da na faɗa, abin da za a miki shine hormonal profile ko hormonal assay. Hormonal profile ko hormonal assay shine test ɗin da ake a gano mace in tana da hormonal imbalance. Idan aka je aka miki scanning, ba abin da za a gani. In so 20 za a yi, za a ce ba a ga komai ba.